Wata kotun shari'ar Musulunci ta umarci mai barkwanci a manhajar TikTok, Abubakar Ibrahim da aka fi sani da G-Fresh, da ya koma ya yi bikon matarsa Sayyada Sadiya Haruna, wadda aka rawaito cewa ta yi yaji. Kamar yadda kotun ta bayyana, tun da G-Fresh bai saki matarsa ba, akwai buƙatar ya yi bikonta kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Ta bayyana cewa har yanzu G-Fresh Al'amin Kano State Material yana son matarsa, shi ya sa ma ba zai iya rabuwa da ita ba. Kotun dai ta bayar da daga nan zuwa ranar 10 ga watan Oktoba. A kwanakin baya ne dai aka dinga yaɗa jita-jita cewa auren taurarin TikTok Sayyada Sadiya Haruna da G-Fresh Al'amin Kano State Material ya mutu. Sai dai daga baya ya fito ya bayyana cewa har yanzu auren nasu yana nan daram. A ranar 16 ga watan Yunin da ya wuce ne aka ɗaura auren shahararrun masoyan guda biyu, auren da ya ɗauki hankulan mutane da dama, musamman masu amfani da kafafen sada zumunta na zamani da suka haɗa da Facebook da TikTok. Sai dai jim kaɗan bayan auren nasu, amaryar ta yi balaguro zuwa aikin hajji a ƙasa mai tsarki, inda hakan ta sa G-Fresh ya dinga yaɗa bidiyonsa yana sumbatun shauƙin rabuwa da matar tasa. Amma bayan dawowar amaryar tasa, sai labari ya cika TikTok da sauran kafafen sada zumunta na zamani cewa auren taurarin biyu ya mutu, inda har ma wasu 'yan TikTok suke cewa wai G-Fresh ya yi yaji, mai gidan Sayyada Sadiya Haruna ya koma kwanan shago. Amma daga baya kuma aka gano cewa har yanzu Al'amin G-Fresh Kano State Material yana nan a ɗakin matar tasa Sayyada Sadiya Haruna, kuma shi ma ya nanata hakan. Wasu rahotanni sun rawaito cewa tun farko Sayyada Sadiya Haruna ta mayar da shafinta na TikTok wajen tallan magungunan gargajiya da take sayarwa, kuma ta goge duk wani bidiyo da yake shafin nata, daga ciki har da bidiyon soyayyarsu da Kano State Material ɗin. Sai dai goge bidiyon ne ya sa wasu suka fara yaɗa jita-jitar cewa an samu matsala tsakanin ma'auratan guda biyu waɗanda soyayyarsu ta karaɗe ko'ina a shafukan sada zumunta.